Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 13 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Yuni shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Bayan kwanaki ukun da muka ɗauka ba tare da mun gabatar da shi wannan shiri na Mu Duba Mu Gani ba, gashi mai girma da ɗaukaka ya yarda mun sake dawowa bayan mu ma mun aiwatar da hutun sallah. Muna amfani da wannan dama mu miƙa gaisuwar mu ta barka da sallah zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma musulmin duniya gaba ɗaya baki ɗayansu. Allah ya maimaita mana, ya karɓi ibadun da muka yi. Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka a wurare daban-daban na ƙasar mu, da fatan kun sallata lahiya, kasancewar sun sallata nesa da iyalansu. Muna jajanta ma da yawa daga cikin talakawa bayan Allah, kasancewar ko a ranar sallah wasu bayan Allah sun kwanta hannun dama cikin garin Torodi sakamakon harin ta'addanci da aka kawo cikin garin. Ba za mu manta ba da da yawa daga cikin 'yan kasuwa, sakamakon dokan nan irin ta nuna bara-bara ta hanyar hana da yawa daga cikinsu fita da bisashe zuwa ƙasashen waje, yayin da a ɓangare guda suka ba wasu shafaffu da mai damar su aiwatar da wannan aiki lahiyar su lahe. Ma'aikata su ma muna musu barka da sallah, duk da kasancewar da yawa daga cikinsu sun yi sallar a karkace, abin da ya kawo cacce kuce cikin al'umma. Wasu suna ganin laifin bankuna, ana ganin cewa sun ƙi yin albashi, alhali ba nan gizo ke saƙa ba. Mushannin lakwal, musamman ma 'yan kwantaragi, muna muku barka da sallah, duk da kasancewa kun yi ta cikin baƙin ciki saboda rashin biyan albashi. To Ubangiji Allah ya shiga cikin lamari, ya ƙara koro sauƙi cikin ƙasar mu ta Nijar da kenan tana fama da dagulewar al'amura sakamakon karan aikin ranar 26 ga watan Yuli da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe suka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da minista Hamma Adamu Sule da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasar nan. Muna miƙa barka da jinjinar ban girma zuwa ga ɗan uwanmu, abokinmu Alasan Intanikar, sakamakon sallamo shi da aka yi bayan zaman waƙafi da ya share tsawon wata da watanni yana yi gidan kason dai kaina. Ubangiji Allah ya zamanar da shi lahiya a cikin iyalan shi. To yanzu sallah ita dai ta wuce ta bar wawa da bashi, sai mu komo akan batutuwan da kenan suna ci gaba da ɗaukar hankali cikin al'umma cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya gani kwanakin baya hare-haren ta'addanci sun yawaita sosai sosai, abin da ya hasdasa rasuwar da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kwararen hula da kuma 'yan sa-kai da ake kira da suna milis. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya albarkaci abin da suka bari. Yayin da a gefe guda aka ga faruwar abubuwa irin na renin wayo daga ɓangaren waɗanga sojoji da ke kwance cikin birrika suna shan AC, duk da wani abu da suka yi mai kama da ɓadda idon 'yan kallo ta hanyar hitawa su nuna ma mutane cewa sun zazzagaya a cikin barikokin sojoji daban-daban domin su yi sallah tare da farar dar. To ba nan gizo ke saƙa ba. Alhamdulillahi, tun da ɗaga muryar da muke yi sannan a hankali muna hiddo su. Akwai wurare da yawa da aka zana aka kwatanta cewa tamkar jagororin sojoji sun kai ziyarce-ziyarce, har ma sun yi sallah tare da sojoji a yankuna daban-daban na ƙasarmu. To tabbataccen zance, akwai gyara cikin wannan batu. Da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka yanzu bakunansu duk sun buɗe, domin an riga ya an sha su sun kuma warke. Sun ce wannan lullubin tagulmas baya maganin matsalolin, saboda akwai wurare da yawa da su jami'an tsaro FDS kin suka ce tsawon wata da watanni Ba wai wani babban jami'in tsaro FDS ba, ko planton na Ministère de la Défense ba su gani da idanunsu, ballantana a ce wani ya kawo musu ziyara. Kenan a yi bincike irin na sosai sosai. Ba waga hitawa da aka yi cikin bulletin des opérations, wanda shi ma sai da aka kwashe tsawon kwana da kwanaki ba a gabatar da shi ba, saboda da an yi hare-haren ta'addanci, marmakin a hito a gama mutane gaskiyar abin da duk ya faru, sai a yi shiru tamkar ba a yi komi ba, sai an yi kamar an mance, sai a hito ana ɓaɓatu. To wannan ziyarar da aka ce sauran jami'an tsaro FDS sun kai a barukokin sojoji daban-daban, a bincika da ina da ina suka je, kuma ina abba su je ba, me ya hana su zuwa, da suka je wacce irin magana suka jiya da kunnuwansu daga cikin bakunan jami'an tsaro FDS na gaskiya da ke da kwai a filin daga. Kenan Cani, kaɗar mata zara wandanka, wannan shigo-shigo ba zurfi ba yayi sam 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 cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda ba shiwa a kwashe tsawon wata da watanni ana sharara ma mutane ƙarya ta sahe daban ta marice daban. Mun gaya maka, kwatamci ba ya samu masa ragama. Yanzu ku diba maganganu irin na raina hankalin al'umma da ministan ake kira da suna ya Abubakar Sangare ya hito yana kwaɗi yana ƙarawa a birnin Lome, ya kwatanta ma mutane cewa ai kakin faruwar cin amanar ranar 26 ga watan Yuli, wutar lantarki da muke amfani da ita tana zakkuwa ne daga makwabciya tarayyar Najeriya. Amma yanzu tsawon watanni 23 sun ɗauki matakin, saboda sun samu 'yancin kansu ta ɓangaren makamashin wutar lantarki, babu wai ko kilowatt guda da yake shigo su daga makwabciya tarayyar Najeriya. Kuma babban abin da ke tada hankali cikin maganganun shi, cewar da yi ba a kufurkin wuta cikin garin Yamai sam sam sam. Kai sai da takkai yan jaridan nan da ake kira da suna Alan Foka ya ce, "A'a, mai sai minister, ba a rasa yin kufir cikin garin Yamai." Wai lokacin nan ne latija geme geme da shi ya komo ya ce, "A'a, ai abin da yasa aka fara kufir saboda wasu turukan kawo wuta da ake kira da suna pylône guda uku ne suka faɗi wajejen birnin Kebbi, sai ma da suka ɗauki matakin tallafa ma makwabciya tarayyar Najeriya aka gudanar da aikin gyaran waɗannan pylône kin guda uku." Da ya ce su ma wai sabotage ne aka yi, wai kamar da gangan ne aka lalata su, wai don su samu wutar lantarki. Sa'annan kuma daga baya kuma ce wai sai da aka gyara waɗancan kuma wasu uku suka ƙara lalacewa. To wacce za a ɗauka cikin maganganun ya Abubakar Sangare? Da farko ya ce babu wuta ko kwara ɗaya da ke zowa daga makwabciya tarayyar Najeriya. Yanzu kuma ya ce a'a, sabotage ne ma aka yi, shi yasa wutan ma ba a samun ta sosai sosai. Daman kwanakin baya shi Muhammadu Laminu baban yara shi ma ya hito ya yi irin ta shiga ta na dare 1001, kamar yadda babban su ya riga ya saba. To jama'a, lokaci yayi na ku ankare, ku lura, ku gane mutanen gari gabas ta ɓace musu. Su da kansu suke yin magana su komo su walwale ta. Tarihi ya ba mu gaskiya. Cani da shi da kwambaganin shi sun gurfanar da ƙasa, sun tozarta ta, sun walakanta ta, ba su iya wayo balantana kuma gobe. Albashin ma'aikata gashi nan ya buwaye su. Inda komi na tafiya daidai, mi dalilin mushannin lakwal su tsunduma cikin yajin aiki gadan-gadan tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a? Sun yi na farko, yanzu kuma sun shiga na biyu. Sun ce a zo a yi salloli, sun ce a zo a yi azumi. Kwanaki sun ce za su tahiya irin ta jerin gwano, aka ce musu a'a, akwai alamun kawo hari cikin garin Yamai, har ma aka nuna cewa a'a, ba probability ba ne, tabbat tabbat ne, daga ranar 1 ga watan Yuli zuwa ranar 7 ga watan Yuli. To ranar 1 ga watan Yuli ta wuce. Allah cikin iyawa ta ya tsare ƙasar mu ta Nijar. Ƙaryar da aka liƙa mata ba ta faru ba sam, har an zo 7 ga wata ta wuce ba a yi komi ba. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye ƙasa gami da al'ummata daga sherace-sheracen da Cani da shi da kumbaganin shi suke nan suna ta yi suna ƙarawa. Yanzu da suka ga alamun abin habarawa ba tumami, dole an rubuta ma ƙungiyar nan da ake kira da suna Dynamic ta mushannin makaranta akan su zo saman teburi guda na sasantawa, saboda mushannin sun tahi nesa. Cinq sur cinq, 10 sur 10, 20 sur 20 za su ba kowane yaro a wuce sam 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 ba tare da an samu matsala ko ɗaya ba. Abin da ya tayar da hankalin Cani da shi da kwamba ganin shi, dalilin su kenan na cewa gobe su zo a zamna tsakanin ƙungiyar uwayen yara da ƙungiya ta addinai daban-daban da ke da cikin ƙasar mu ta Nijar, da ita ƙungiyar Dynamic da kuma su ɓangaren angulu da kan shamuwa. Ko da yake ƙungiyar ta Dynamic ta rubuta musu takardar cewa In ana da hidda uwa akai. Akan batu biyu babu duk wata magana irin ta sasantawa, shine recrutement fonction publique, a sa mushannin makarantar boko cikin aiki na dindindin na gwamnati, da kuma magana biyan su albashin su a rere daban-daban da wasu incidence financier da suke biya. Kenan ba magana a zo a sa su gaba ce ana kwatanta musu cewa ku ji tausayin yara, ɗiyanku ne, ƙannanku ne. Ku me yasa ba ku ji tausayin yara ba? Ɗiyanku ne, ƙannanku ne, jikokinku ne. Wane ne daga cikinku ya ce a daina biyan shi albashin? Wane ne ya ɗauki matakin ƙara galolin kumiya ba don kumi ba, don a ƙara ma ƙasa nauyi? Su wane ne suka kasa ɗaukan mataki irin na ba sani ba sabo domin a kama mayya-mayyan ɓarayin ƙasa da suka yi rubuta ciki da dukiyar al'umma? In dai har da gaske ne ana ƙaunar wannan ƙasa tamu mai duban albarka, ai an san inda kuɗi suke. Marmakin a zo a yi ta zargin banki ko a ce mu mushanni ku yi hankuri, hankuri za su ci. To shine mushannin suka ce matsawar aka saba ma ɗaya daga cikin alkawullan da za a ɗauka sakamakon zama na sasantawa, to za su koma halinsu ta hanyar ci gaba da yaje-yajen aiki. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.